Taƙaice, wannan tafsiri da za mu yi, Alƙur'ani kogi ne, kuma watan Ramadana lokaci ne iyakantacce. Kowa da irin yadda yake bawa karatun da yake muhimmanci, da irin abin da yake ba da ƙarfi a kansa, musamman a tafsirin Alƙur'ani. Galibi, kamar yadda wanda muke tare suka sani, so da yawa ni na fi ba da ƙarfi ne akan na farko yin bayani akan muhimmancin ingantacciyar aƙida a rayuwar ɗan adam, mutum musulmi, saboda ita ce hanyar tsira, ita ce kuma mabuɗin aljanna. Sannan na biyu, fito da darajar mazajen farko, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ta'ala ya nuna mu cewa idan muka yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, to mun shirya. Kuma su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bi riko da shiryansu, ya ce kar mu zage su, Allah ya ce ya yarda da su. A cikin su ne akwai surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne mamu na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida, suka ce rabbana wa lakal hamd. Dan haka wannan yana daga cikin abin da babu wa muhimmanci a wannan tafsiri. Sannan sai na uku shine gyaran zukata da ɗabi'u na al'umma, saboda Allah ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, tun yana masa a daidaiku har sai da ya haɗa shi gaba ɗaya, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka idan babu gyaran ɗabi'u, musamman irin ƙasar mu yadda muke zama da halayyar mu, to lalle gaskiya za mu daɗe muna tsaye a wuri ɗaya, ba mu je inda ya kamata mu je ba. Abu na ƙarshe da za mu ba muhimmanci shine muhimmancin haɗin kan al'umma musulmi, muhimmancin al'umma musulmi ta zanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda dukkan mai ƙaunar shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zo ya watsa masa mabiya ba, ba zai zo ya rarraba su yana inawa inawa ku zo mu ji. A'a, kowa lakatar da shi mai kira ne zuwa ga a zo a dunkule, kowa da irin baiwar da Allah ya bashi, da irin gudunmuwar da Allah ya bashi, kowa ya ba da abin da zai iya har a samu a kai ga nasara, da wanda shine babban fatanmu.